Taimakekeniya tsakanin al'umma a watan Ramadan.
Bismillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taimakekeniya tsakanin ɗan adam wannan abu ne mai kyau, ya dace da addini da kuma hankali ma mai kyau, wanda ba ma ka taimaki ɗan adam ba, dabba ma a shari'ar musulunci mun ga yadda shari'a ta tsara cewa ga wata mace ta shiga wuta saboda me? Saboda kare, ta shiga aljanna saboda kare, wata kuma ta shiga wuta saboda mage, ta ɗaure ta bata bata ta ci abin da Allah ya ba ta na arziki ba. Balle kuma ɗan adam ka ɗauki dukiya ka taimaka masa a wajen Ramadan ko a cikin Ramadan, balle kuma a cikin Ramadan. Akwai hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa zahaba ahlud duthuri bil ujur, har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisin an sami wannan muhajirun wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, to talakawan da suke cikin wannan muhajirin suka haɗu suka yi group suka zo ga Annabi sallam suka kawo kuka cewa masu kuɗi fa sun tafi da lada. Me yasa? Suka karanta Annabi sallam cewa suna sallah kamar yadda muke sallah, sannan suna azumi kamar yadda muke azumi, tare muke sallah da su, tare kuma muke azumi. Inda muka bambanta da su, wa yatasaddaquna wa la natasaddaq, su suna yin sadaka, mu kuma ba ma yin sadaka. Sannan suna yanta bayi, mu ba ma yanta bayi. Ya za a yi kenan ya Rasulullah? Annabi sallam da suka kawo wannan sai ce, a to ai kuma akwai wata ibada da Allah ta'ala zai ba ku, ku je kuma ku yi. In kuka yi ta kuma za ku zamo duk wanda baya wannan ibadar kun fi shi, da kuma duk wanda zai zo bayan kuma za ku iya wuce shi, ba za a kawo muku kuma ba za a same ku. Annabi sallam sai ya kambama musu wannan ibada, suka ce to ya Rasulullah muna son mu san wace ibada ne. Annabi sallam sai ya karanta musu subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, duk bayan sallah. Ku je ku dinga yin wannan, za ku samu ladan da za ku sha mamaki ran alkiyama. Shikenan da talakawan nan suka dawo suka fara wannan ibada, taraf sai labari ya kai ga masu kuɗi kuma su. Shikenan su ma suka ɗauki wannan azkar ɗin, su ma suna yi bayan salloli. Sai sahabban nan suka sake dawowa gurin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, suka ƙara kawo masa kukan cewa ga fa abin da ya faru, ka ba mu wata ibada muna son mu kamo masu kuɗi, kuma gashi masu kuɗin nan fa sun ji abin da muke yi, ashe su ma sun ɗauka, ya za a yi kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala Allah ce da yake ba wanda ya ga dama. Kenan dai kun ga a wannan hadisin masu kuɗi an fito da girman su da kuma darajar su, saboda me? Saboda Allah ya ba su wata dukiyar da za su yi aikin alkhairi da ita, wanda in ba mai kuɗin nan ba da wahala ka iya yin wannan aiki. To amma abin takaici, sheɗan sai zo ya dabaibaye mai dukiya ya hana shi aikin alkhairi. In za a yi biki a gidansa ko miliyan nawa ne zai iya kashewa, harkokinsa na yau da kullum zai iya kashewa, harkokin kasuwarsa baya jin komai a jikinsa. Amma aiki na addini, aiki na taimakon gari duk ba shi a ciki, sai an yi gumin goshi za a iya samun wani abu a jikinsa. Wannan hadisi malamai sun fitar da fa'idoji da yawa a cikinsa. Daga ciki akwai kwaɗayin sahabbai a tsakaninsu, yanda sahabbai har suka zo gurin Annabi sallam suka kawo kukan cewa gashi fa masu kuɗi sun tafi da dukiya. Sannan daga cikin falalar wannan hadisin ko fa'idojin wannan hadisi shine an fifita masu kuɗi akan wanda ba masu kuɗi ba. Zahaba ahlud duthuri bil ujur. Akwai babban malami Sheikh Ibn Baz rahimahullah, an masa wannan tambayar, alganiyu shakir ne yafi ko al-faqiru sabir? Alganiyu shakir shine wanda Allah ya bashi dukiya yana ciyarwa fi sabil, da kuma wanda shi ba dukiya amma ya karɓi ƙaddara, baya kai Allah ƙara, baya komai, ya nuna Allah ta'ala ya yarda da ƙaddarar da masa. Waye yafi? Malam bin Baz ya ce wannan mai kuɗin Mai aikin alkhairi ya fi wannan talakan a gurin Ubangiji. Saboda me? Malam bin Baz ce saboda shi wannan mai kuɗin yana amfana a karan kansa, yana kuma amfanarwa. Shi kuma talakan da ya haƙuri akan ƙaddarar Allah, abin da iyakansa yake koma. Ta wannan babu Malam bin Baz ya fifita kuɗi akan talaka kamar yadda yake a zahirin wannan hadis. Akwai babban malami a ƙasar Egypt, Misira, mai suna Abu Ishaq Al-Huwaini, shi ma lakca guda akan wannan topic ɗin cewa mai kuɗin da yake taimako ga al'umma ya fi talakan da ya haƙuri da ƙaddarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma a watan Ramadan ɗin nan kamar da muke gani bonanza ce da Allah ta'ala ya kawo ya bamu, musamman kuma ga yanayin da muke ciki yanzu. Za ka fito waje mutum ya tare ka, ₦10 za ka ba shi, ₦20 ya dinka murna. Babban mutum. Akwai wacce aka ce ₦50 aka bata hakoka ta idan saboda murna, ₦50. To ina ga kuma mutum da zai fito da dukiya, ya fito da hanyoyin da zai ciyar da mutane a gari, a garinsa da wajen garinsa, ya taimaka al'umma a wannan wata na azumin Ramadan. Ya mutum yake tunanin abin da Allah zai bashi? Shi yasa Allah ta'ala ya alƙawarin cewa duk wanda ya ci da dukiyarsa to Allah zai sakanka masa. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Haka ma Allah ya ce, sai Allah ya kira abin da rance, waye zai bani rance ni kuma zan ninninka wannan rancen da ya bani. Ku duba fa, Allah shi ya ba wa dukiyar, amma ya ce ka bani rance, shine ka ba wa talakawa su taimaka talakawa. To Allah ta'ala sai kira abin kamar rance. Haka wasu ayoyin suka nuna cewa duk abin da kai ka ciyar na alkhairi, Allah ya ce fa huwa yukhlifu. Allah ta'ala ya ce ni zan mayar ma da wannan abin da ka ciyar. Annabi sallama yake cewa ma na ƙasa malum min sadaka, dukiya ba ta raguwa wai dan kayi sadaka. A wata ayar kuma Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala yake cewa shaytan kullum nuna ma yake in ka ciyar fa dukiyarka za ta ƙare, in kai kaza fa dukiyarka, in kai kaza, sai zo ya dabaibaye ka ya hana ka ciyarwa na wajibi da na wanda na sadaka. Na wajibi kamar zakka, mutum nawa ne suke iya fitar da zakka su ba wa mutane? Da a ce al'umma tana yin zakka yadda Allah ya ce, ba za a shiga wannan matsatsin da ake ciki. Zai zo ya hana mutum zakka, balle kuma ya sadaka ta yau da kullum. Allah ta'ala ce shi kuma Ubangiji alƙawarin da yake muku shine na gaskiya. In kuka yi sadaka zai mayar muku, in kuka yi sadaka zai ba ku gafararsa daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Da ba abin mamaki, wanne aka fi ɗauka? Wasiya ta Ubangiji aka fi ɗauka ko kuma wasiyar shaiɗan? Wal iyaz billah. Sannan mun kalli ƙasashen Larabawa nan da kullum mawadatanmu suna zuwa ƙasashen Larabawa nan su gani. Baka isa ka shiga ƙasar Saudiya ka fito ka ce wai baka ci abu na kyauta ba, da wahala. Ko dabino ne sai ka ci na kyauta na sadaka. To mun me yasa aikace mun ma ba za mu kamanta abin da ƙasashen Larabawa nan suke yi ba? Hadisi ne fa ya tabbata akan falalar sadakar ruwa. Ka duba yadda ƙasashen Larabawa nan suke yawo garuruwan ƙasashenmu na Afirka, suna zuwa suna haƙa bohol saboda samu ladan wancan hadisin na falalar sadakan ruwa. To duk irin wannan shine dabara. Allah ta'ala ya baka dukiya, wallahi mukulli ne guda biyu, ko na aljanna ko na wuta. In ka tsaya ka tsara wannan dukiyar taka a gurin aikin alkhairi musamman a Ramadan, za ka sha mamaki da wajen ma Ramadan. Idan kuma mutum ya zauna ya bar dukiyarsa ta lalace, shikenan magadansa za su gaji dukiyar kuma a ta rubuta masa zunubi, wal iyadu billah. Da haka muna ƙara kira ga masu kuɗin mu da ma wanda ba masu kuɗin ba duka a shigo a yi ciyarwa na azumi na Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.